Nan kusanta zuwa da su faɗa Allah, su kai mutum ga Allah. Wayar juna rahamatahu, su suna fata su samu rahamar Allah, su waɗanda na ambata. Waya kafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabar Allah, kamar yadda wancan mai neman wasilin yake ji. To waye fo ni? A tambaya ne. Abinda kake tsoro ina tsoro, ba riga na tsira ba. Da ni da kai akwai bambanci? Daidai. Saboda haka duk wanda kuke bi ya kai ku ga Allah, ka ku shiga wuta da ku da shi, da ila ma kun bi shi shaki, shi ba san abin da yake ba wallahi. Carbi kamar hanjin akuya, kuma carbin shegantaka ne. Ko yana kan matar shi kai sallama da carbin zai fito, ko shi ya nuna maka shi na Allah ne.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Duk waɗanda kuke kira bayi ne irin ku, in dai ba Allah ba. Ku kire Allah kawai, ku nemi buƙatar ku ga Allah kawai. To babu na ga mai yan ledan nan kuɗi ka samu to kake ka tsaye da ni. To ina so in ja hankalinmu, wannan matashiya ne mana na cewa duk abubuwan da ke faruwa, in dai 'yan bid'a sun dage suna wa'azi, to mu ma mu ne muka fi cancanta. Saboda haka ko ina ku kira wa'azi. Kuma sunna, a'a, ni ba haka zan ce ba. Kun san wani kirari na gwamnan Kaduna, daren dam? To suna daren dam a cikin Zaria. Ba wanda ya sai kore ta. In kuma za ka iya ka gwada. Allah ka shirya da mu. To kuma magana ta cewa waɗannan mutanen wai suna son annabi ƙarya ne. Domin alamar son annabi shine ka so sunan saka so alƙur'ani da masu karatunsa. Kun gane? Ka so sahabbansa. Abin mamaki, ba wai annabawa ba, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ko su kadai ka duba irin gwagwarmaya da suka yi don ɗaukaka wannan addini, wallahi ya ishe ka misali. Bari in faɗi wani abu guda ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wata aya cikin suratul Tauba. In ka ce ba za ka taimaki annabi ko addininsa ba, to Allah ya riga ka, shi ya taimaki annabinsa. Za ka iya tuna aya?
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
إذ هما في الغار.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
أنزل السكينة.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allahu akbar. To nan da za ku duba tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya ce illan tansuru, sai ya ce illan tansuru rasulahu fa inna Allaha nasiruhu wa mu'ayyiduhu wa kafiyahu wa hafizahu. Ya ce idan ba ku taimaki manzansa ba, shi Allah mai taimakonsa, ba wai ya riga ya taimake shi ba ne, mai ci gaba da taimakonsa ne, mai ƙarfafa shi ne, mai isan masa ne, sannan mai kiyaye shi ne. Wannan aya tana faɗin wata mu'ujiza ne ta annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma tare da mashahurin sahabinsa sayyidina Abubakar. Idan kana so ka san darajar sayyidina Abubakar, kai wanda ya zagi sayyidina Abubakar Allah ya la'ane shi. Daren da annabin nan zai yi hijira sallallahu alaihi wasallama, ka tuna makircin da aka shirya, za ka yi tuna ayar?
وإذ يمكر بك الذين كفروا يثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wa yamkuruna
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Nan sanda abu ya zafi, sunna ta dami arna, Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azinsa ya dami arna, hankalinsu ya tashi, sai aka kira mitin a Darin Nadawa. Shine Allah ya ce wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka yi makirci game da kai. Aka zo da shawarwari uku. Nan ne aka samu tsohon Najadu. An tsara ƙofa, ba a barin kowa ya shigo wurin mitin sai amintacce. Sai shaidan ya zo da surar wani tsoho. Sai kai ashe ku min aina? Ya ce min Najad. Daga na aka samu tsohon Najadu. Shaidan ne tsohon. In ka ji an ce maka tsohon Najadu, wallahi an gama da kai. Sai suka ce a ai tun daga Najad yake zuwan shi ba zai cutar da mu ba. Sai ya shigo, ashe bakin mutsiyaci ne. Wanda ya tashi ya kawo shawara ta farko cewa abin da ya kamata a yi annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, a ɗaure shi a wani ɗaki, kar a mai ƙofa ɗakin, a riƙa ba shi abinci ta windo. Ce a ayin kuka yi haka, in ji shi tsohon sai ya miƙe ce wannan ai ba shawara ba ce, zai juyar da yara da mata, daga nan ku shiga matsala. Ka san kana shigowa ka canji daga matarka, ai ka san gida ba zai zaunu ba. Koko sai wani ya miƙe ya ce abin da ya kamata a kore shi ne ya bar ƙasan. Sai ce a yadda yake da basiran nan, wata ran da bataliya zai zo ya kore ku, ya yaƙe ku gaba ɗaya, ya samu nasara ya juyar da wasu mutane, in ji tsohon Najadu. Da wani ya tashi sai ya ce to duk ƙabilun Larabawa su taru, a samu wakilai, amma manzon Allah dukan mutum ɗaya a kashe shi, yadda Bani Hashim ba za su iya faɗa da duk Larabawa gaba ɗaya ba. Sai ya miƙe ce kai wannan shawara na ɗaɓata wa ahasanta, ce ka yi magana kuma ka kyauta, ka zo da maganar da ta dace. Wannan ya sa aka yi mitin, aka zaɓi zarata su kewaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dare ya yi su yi mai dukan mutum ɗaya. Allah ya yi mai wahayi ya ce ya bar garin a nan. Suna bacci sun kewaye gidan, ya zo ya same su, duk ya zuba musu ƙura aka. Kuma duk wanda ya samu ƙuran an kashe shi a Badar, ashe alama ne na kashe su za a yi. Ya fita ya je iske sayyidina Abubakar, ya ce bai saba ganin shi a irin wannan yanayin ba. Shi yasa in shiga muku da magana cikin magana. Abu Musa al-Ash'ari yana gamna, idan ya taho kuɗu ba sai ya riƙa fifita Sayyidina Umar akan Abubakar. Akwai wani jarumi matashi, Zabbat bin Mihsan, ya ce dan me kake fifita Umar akan Abubakar? Nan sai ya rubuta takarda ya ce wannan fa ya dame ni, sai ya aika ma Umar da takarda, ga shi nan in ya zo a mai ladabi. Da ya zo ya sallama wajen Sayyidina Umar, ya ce la marhaban bika wala ahlan. Ya ce amma ana laysa liman wala ahlin, ba abin da ya sha mun kai, dama ni ba kowa ba ne, ba ni da kuɗi, ba ni da iyali, wato ni ba ɗan cikin gida ba ne. Zai ce me yasa kake damun gamna na? Ya ce to dan me zai fifita Umar akan Abubakar? Sayyidina Umar ya buga kirjinsa ya ce wallahi anta arfaqa wa arshada min, kai ka fi shi dacewa, ka fi shi shiriwa akan abin da kake, ka fi gwamnan gaskiya. Kun ji yadda ake mulki, in ka faɗi gaskiya komai talakan ka a yadda da kai. Ya ce yawmun wa lailun min Abi Bakr khairun min Umar wa ahlihi. Ya ce ka yi ni ɗaya da kwana ɗaya na sayyidina Abubakar ya fi Umar da iyalinsa. To a nan wannan na cikin daren da yake so ya faɗi shine na biyu, ban sani ba ko ɗayan kun sa in faɗa muku ko in ba ku sai wata ran. Ya taho ya iske shi a gida, suka fito za su yi hijira. Sayyidina Abubakar ana tafiya ya wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo baya, ya koma damansa, ya koma hagunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abubakar, ban saba ganin wannan baga ɗabi'arka, me yasa kake haka? Ya ce idan ka ga ina tafiya a gaba ina zulumi ne ko sun karo su fara kashe ni kafin kai.
Sai in tuna ko suna bin ka a baya, sai in dawo bayan domin kafin su kai gare ka ni su gama da ni. Sai in ɗauka ko su sun zo ta daman ka, sai in komo nan ka a dai fara samun ka, gara ni a gama da ni, saboda tsabar san Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun san abin sha'a, bai yi maulidi ba. Kuma komai sharrin ka baka isa ka ce dan Tijjaniya ba ne, dan ba a haifi Shehu Tijjani ba sai bayan hijira Annabi ta shekara 1140. To sai an gaya min da wa ake koyi a ɗariƙar. Wallahi sai ka faɗa. Yanzu wannan baya son Annabi? Eh? Kai kawai katon shaki kila ma baka ambatan Annabi sai in kaga idan mutane. Ko in za ka yi musu wayo kana son su baka kuɗi ka ce za ka yi maulidin Nabi. Me yasa ba za ka yi na kakanka ba? Bai fi kusa da kai ba? Ko dan ba mai baka kuɗi saboda shi? Ana wannan tafiyar har suka kai cikin kogon Sau. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsaya ya Rasulallah. Ya shiga cikin kogon ya yi sabe tukun. Da inda wani abin cutarwa, kada manzon Allah ya shiga ya cutar da shi, gare shi a fara da shi. Ya fito, sannan sai ya ce to manzon Allah ya shiga, shi ya tsaya ta baya kafin wani abu ya same shi ya fara ta kanshi. Ya shiga, wani maciji ya dinga saransa, ya toshe ƙofar da kafarsa. Shine kun ga hatta mawaƙi mai Alburda yana cewa zannul hamama wa zannul ankabuti ala khairil bariya, ala khairil bariyati, ya ce lam tansuj wa lam tahumi, wiqayatul lahi aganan am mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-udami. Wai sai da ya zo aka an biyo sawu an zo hakkogon, sai suka ga wai gizo gizo wai yayi saka, hakkuciya ta yi kwai. Su ba san idan sayyidina Abubakar ba ne. Shine mai Alburda sun yi zaton gizo gizo ya saka, suka ce ai da Abubakar ya shiga nan gemun shi da ya kwashe wannan sakan gizo gizo. Ka san babu wanda ya lalace a duniya irin mushriki. An sifanta shi da gidan gizo gizo. Ka san gidan gizo gizo ne garin saba riga za ka kwashe gidan da mai gidan. Ko ba haka ba ne? Babu dabara cikin harkar. Ko wani abu kaga kana yi wanda ya iya sai dai ya maka kara, amma ba zai tsaya kallon ka ba. Kai kana nan ka ɓata lokacin ka, wanda zai kai ka aljanna? Ko aljanna akwai mai baka? Daga nan shine Allah maɗaukakin sarki yake ba da misalin wannan taimakon ɗaya da yi. Sayyidina Abubakar ya ce ke ce manzo Allah ya ce da ɗayansu zai kalli ƙarƙashin ƙafafunsa sai ya gamu. Ya ce ma zannuka bi isnaini fallahu salisuhuma. Ya ce mai azzatanka da mutum biyu wanda Allah ne na ukunsu. Shine Allah ya ce to in ma ba za ku taimaki, ba ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya taimake shi. Lokacin da kafirai suka fitar da shi, wanda har ta kai abu ya zama musiba har sun shiga cikin kogo. To ina mai laya bata? Ga manzon Allah bai bata ba da aka biyo shi. Ku rabu da surkulle ku kama Allah. Wata ran tun kana bata a same ka tukui a siyasa ka. A nan Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa Allah ya ɗaukaka, ya ƙasƙantar da kalmar kafirai, kuma ya ɗaukaka kalmar su ita ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah mabuwayi ne mai hikima. To a nan wannan ya isa mutum ya gane irin son da sahabban Annabi suke ma Annabi. Amma abin da ya sa na kawo wannan, ina so in faɗi wata magana ne cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 115. Wai an tambayi Shehu Tijjani irin wannan falala na Salatul Fati na gama faɗi ɗazu. Aka ce masa to shin falalan nan manzon Allah ya san da ita? Wasu ɗauka za su yi mana wayo ne, wai aka kare dai. Sai ce eh, ai ya sani.
Yace to me yasa bai bayyana ta ga sahabbansa ba tare da tsananin son falalarsu? Sai Shehu Tijjani ce mana'ahu amarani, al'amura biyu na hana shi ya faɗi. Ilmi bi takir waqti, wato yana da ilmi cewa, wato ilmu bi takir waqti, wato ilminsa da cewa ba za ta zo ba sai a ƙarshe. Sannan wa'ada man yadhharu Allah ala yadayhi, kuma a lokacin ba wanda darajar ta kai a bashi salatul fati, a bayyana salatul fati ta hannunsa. A nan ba su nuna waɗannan shehunan sun sahabban annabi ba. To saboda haka a koma wani kasir da Sheikh Kabiru yayi da ya ce an fake da guzuma. To sun san in sun ce shehunai ne ba a ba su ko Coca Cola ba za a kama su wajen maulidin ba. Saboda haka sai a ce mauludin nabi, kai kuma wawa tun da an ambaci annabi shikenan duk yadda aka ga dama sai a juya ka. To baka san ko san annabin ma sai ka halaka da shi ban baka biyar da Allah ya ce ba san ma. Saboda haka duk abin da za a yi a tsaya a bi ka'ida. Izalatul biɗa wa iqamatus sunna abin da take magana cewa komai za a yi abin da Allah ya ce kuma ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma izala ba wani addini ne sabo ba, ku iyaye da ake ruɗa ku a ce ɗanku ya shiga izala, ba shiga ake ba wallahi. Izala ba addini ba ne, sunan aiki ne. Gusar da biɗa da tsaye da sunna, wannan shine. Amma babu wani littafi da zaka samu a ce ga ka'idojin izala na shiganta, babu shi. Masu ka'idoji su ne masu ɗariƙa, kamar yadda na baku labari da Tijjaniya na da sharaɗi guda 23. To kun san tsarin yadda abubuwa ke tafiya, wa'azin nan kullum yi za a yi, kuma an ɗan share fage ne domin wannan 'yan biɗa da suke wa in uttum uduna, in dai sun taho suna yi, mu ma za mu taho muna yi. Kuma duk wanda ke yi don Allah za a ga ya daɗe yana yi, wanda ba don Allah yake ba da kanshi zai yare gudu. Saboda haka anan zan takaita, ban sani ko akwai wanda zai ƙara wani abu ba. An sami nawa? 53,000 aka tara. To ku kai wa shugaba gida gobe, in ba ku fito da kuɗi yau ba, gobe ku fito da su. An samu 50,000 da wani abu. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ƙofa na buɗe na ba da wannan gudunmuwar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheikh Imam Abubakar Ikara, Allah ya saka da alkhairi. Dama na ce mana da muna tunanin a kai subahi ne, kuma da an ƙyale shi hakika za a kai subahi ɗin, amma Allah ya ƙara haɗa mu a wata ran. Abu na biyu, akwai sanarwar wa'azin mata. Kamar yadda ka zo ka sha wa'azi yau, to ƙa'ida innal muslim.